Ina wa masu girman manyan baki barka zuwa wannan wuri, kuma muna godiya da wannan abu da aka yi mana na cewar mu ma kaga yanzu an mai da mu mutane, an yanta mu. Duba da cewa kamar da country muke tafiya, unemployment, rashin aikin yi, hukumar shirya fina-finai ita ce masana'anta ta kowace masana'anta ba mutane aikin yi a kan Najeriya gaba ɗaya, babu wata a bayan ta kaɗai ce. Mu ma kuma wannan abu ya taimaka mana, duba da cewa kamar ni yanzu HND da biya electrical na je na karanta, kuma ba kowa ne ya ɗauki nauyi na ba. Ta hanyar wannan sana'a da nake yi, na je na ɗauki responsibilities na kaina har na je na gama wannan karatu. Gashi kuma har yanzu ƙasa babu aiki ne, amma dai da wannan sana'ar nake taimakon kaina da 'yan uwana har ma da gida gaba ɗaya. So kuma sai aka zo muka tsinci kanmu cewa an zo ana kiran mu 'yan piracy. Mun yadda cewa hakan laifi ne, amma duba da cewa babu inda za mu sa kanmu ya sa muka kasa daina wannan abu. Har kullum muke ta addu'a, muke gaya wa Allah, Allah ya kawo mana mafitar wannan abu. Sai kuma yanzu ga shi kaɗan aka kira meeting cewa an zo ga tsari, an zo da shi, ana so mu zo mu bi doka. Muna godiya, muna godiya ga hukumar shirya fina-finai da ɓangaren jami'an tsaro. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum.
A mai magana Anas Tijjani Abdullahi, kuma jagora ko kuma ce wakili na masu harkar downloading ta jihar Kano baki ɗaya. A taƙaice ina miƙa gaisuwa da kuma yabawa ga shugabanni da suke kan tebur da kuma 'yan uwana masu sana'ar downloading, yan fim da sauran mutane da suka halarci wannan taro mai albarka. A magana ce da ta guda biyu zuwa uku, amma guda biyu neman alfarma ce, ɗaya kuma tambaya ce. Na farko shine magana ga rajista ga gwamnati. A gida kuma ce mu kanmu 'yan downloading muna kan gaba wajen ba wa gwamnati haƙƙinta da kuma shigewa gaba wajen gabatar da wannan rajista ga 'ya'yanmu, ma'ana masu harkar downloading, zuwa gwamnati baki ɗaya. Abin da zai zo a cikin wannan kunshin magana shine ya kamata a ce ɗan downloading aka ɗauka aka ba wa haƙƙin wannan yin rijista wanda ziyartar ofis suke yi na ƙananan hukumomi gaba ɗaya da suke jihar Kano. So amma me ba zai koya wa gwamnati aiki ba. Kamatuwa ya a ce idan da hali a sa ɗan downloading a cikin wannan tsari, domin shi ya san ɗan downloading da yake lungu da saƙo da suke cikin wannan birni namu gaba ɗaya. Magana na biyu game da harkar kame. Harkar kame na ji a raina, ina kuma ji a jikina, ta zo ƙarshe ga wanda yake kan tsari kuma ya bi abin da hukuma ta danna a matsayin doka. Yan downloading, ku sani cewa ba mu da wani katabus, wannan kaya ba kayan mu ba ne, kuma ba mu da hurumin da ya kamata a ce mun ɗauki abu ba bisa tsari ko doka ba. Sorry to say, yan uwana, ba ina faɗar wannan abun ba ne ba domin zaƙin baki a gurin masu haƙi ko kuma a not. Ku fahimci abin da nake nufi. Ya zama wajibi a kanmu mu ɗauki wannan tsarin in dai mun yi cewa kasuwanci muke yi don Allah, domin mu rufa kan asiri, dole ne mu hau kan doka mu kuma tsarin da ya kamata a ce mun yi shi domin mu fitar da mara kunya a cikin wannan tsari. Alhamdulillah, na gode, Allah saka da alkhairi ga waɗanda suka kawo wannan tsari da kuma shi kansa shugaban kwamiti na wannan taro mai albarka, ma'ana iya ta kuma ce sai a salute you. Dan Allah dan Annabi, mu bi wannan tsarin mu zauna lafiya, mu bi wannan tsarin mu zauna lafiya. Magana ta biyu, su waye yake da alhakin su dinga yin wannan kame ne? Hukuma ce za ta dinga yi bisa jagorancin su yan fim image ko kuma masu haƙƙin kaya, ko kuma a'a, hukumar tace fina-finai ta keɓance wasu?
Alhamdulillah, a gurguje akwai wani Malam Yusuf daga Tarauni ya yi magana akan yadda sana'a na ta rufa masa asiri, duk da cewa a lokacin da yake yin ta ba yana bin ta ta kan ka'ida ba. Ganin haka ne ma ita hukumar tace fina-finai da ta jihar Kano ta yi tsinkayen cewa lallai sana'a ce mai rufin asiri, amma ya za a alkinta ta? To yau alhamdulillah an zo gacin da zaka sami tsari. Malam Anas Daga bakin bata Anas Coach ya yi magana akan saka 'yan downloading a cikin tsarin hukumar tace fina-finai. A nan wayannan mutanen masu korayen kaya ko masu falmara a sama korayen kaya su ne jami'an hukumar tace fina-finai 44 na kowace karamar hukuma. Kuma da za su zo wajen nan, mun ce kowane jami'i ya taho da ciyaman da sakatare na karamar hukumarsa na 'yan downloading. Kamar yadda mai gabatar da bayani ya gabatar cewa mutane ne ku daban-daban, ƙungiyoyi ne ku daban-daban, amma duk da haka muna yin ƙoƙari mu ga ta yadda za mu tareraye ku, mu karɓe ku a matsayin wato hukuma. A duk aikin da za a yi, muna gaya wa liaison officers ɗinmu su yi tare da ƙungiyoyi, ba ma 'yan downloading kaɗai ba, hatta gidajen kallo, hatta masu sai da fina-finai, hatta masu shirya fina-finai. Wannan hukuma tana karɓar kowane janibi idan ya zo, domin tare idan aka haɗu tafiya sai ta fi kyau. Don haka idan ma akwai jami'in da baya yi ko baya tafiya da ƙungiyar ku ko baya yana da matsala da ku, ku zo nan ARTV, mun ba ku dama ku zo ku samu hukuma baka da baka, ku faɗi menene matsalolinku kuma ya za a yi. Insha Allah za mu duba duk abin da yake damu. Sannan abu na uku, ya ce suwaye suke da haƙƙin kame? Ai daga yau sunan wata magana ƙurƙus, ba wani mutum da zai ƙara fita yi mana kame a jihar Kano ba ta hanyar wannan kwamitin da aka tabbatar ba. Kuma duk mutumin da ya fita, kowa nan duk nan gaba ɗaya jami'ai ne na shari'a da kuma da suke da law enforcement agency. Ba wani mutum da zai gaban kansa ko ya je wajen wani DPO na local government ko wani abu. Ga wakilin commissioner of police, ga wakilin wannan commissioner na shari'a, ga wakilan National Censorship Board, ga Copyright Commission, ga kuma waɗanda suke idan an je ƙarshen su an kai shine yan prison, masu harkar, wato masu harkar gidan yari. Babu wani mutum, babu wani kwamiti, babu wani da zai zo ko daga Film Image, ko daga MOPPAN, ko daga Arewa, ko da Ahafim, ko daga ina ne da zai zo ya ce wai ya zo zai yi kame ba cikin wannan kwamiti mai suna Kannywood Films Distribution Network, ya zo ya ce ya zo kame, babu shi. Akwai tsare-tsare da suka fitar, kuma tsarin nan yana nan, kuma insha Allahu za mu ƙara haɗuwa da dukkanin hukumomin da suka shafi wannan abu, kamar National Censorship Board ta shigo yanzu, kamar copyright su ma ga su, za mu gani ta yadda za a ɗaura abubuwan nan domin a ga sana'ar nan taku ta tafi ta yadda wannan abin zai tafi cikin tsari. Abu na ƙarshe da ya magana, ta yaya za su nemi taimakon hukuma da shauransu. Lalle lalle hukumar ta tafi fina-finai da kuma gwamnatin jihar Kano kullum shirinta ya za ta kawo tsari da zai taimaka wa wato al'umma masu sana'a. Don haka idan kun haɗa kanku, kun mulmule wuri ɗaya, kun taho da tsarin da kuke ganin gwamnati za ta empowering naku, za mu yi hanyoyin da za ku samu ku ci gaba kuma a ɗora ku akan abu. Abin da kuke yi, kuna wani abu ne a tsarin distribution na fim. Ku wato online distributors ne, amma kuna yin shi locally, kuna yin shi ne ta wato kamar ba ta yadda ainihin abin yake ba. Amma tafiyar idan kuka bi gwamnati, kuka bi tsarin na wannan abin nan din, babu wani abu. Da haka babu wani mutum da zai fita kame sai ta wannan kwamiti. Kowa ya ji? Yan downloading, babu wanda zai zo ya ce na zo na kama ka. Yana faɗa za mu ba da namba, hatta wa zan bayar. Duk wanda ya yi, ka kirawo mu, kuma za mu kirawo jami'an tsaro, domin ga tsarin da muke da ku, ga kuma da za a sai muku da kaya. Ba da za a yi wani ya zama sojan gona ya daina karɓar abin da ba haka ba. Wassalamu alaikum.